Idan kana karanta tattaunawar malamai akan waɗansu abubuwa, za ka yi mamakin yadda misali aka zo har izuwa yau. Saboda tsantseni da ƙoƙarin kan cewa a kare addini, lokacin da za a fara rubuta tarihin wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Hausa, kazan malamai sai da aka yi gangami, aka yi taro, aka yi debate, waɗanda suka ce haramun ne a rubuta wani abu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Hausa saboda ba a girmama shi da Larabci ya kamata. Su Halliru Binji, su Abubakar Imam, lokacin da ya fara rubuta tarihin manzon Allah kammalalle nan, sai da aka yi debate. Me janyo suka yi wannan debate din? Girman yadda suke ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu da muka taso mun kaga jaridar Larabci a lokacin, sai ka ɗauke, ka ninke, ka je ka tafi gida ka ƙona, saboda ganin girman cewa wannan takardar ta Alƙur'ani ce. Haka zama za a gaya maka.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.